الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ina musulmi da suke sauraron mu da kuma ganin mu a wannan kafofi. A yau mun zauna ne a wannan waje domin tattauna abubuwa na ilimi a ɓangarori guda biyu na addinin da muke da su, wato ɓangaren mazhab Ahlul Baiti, wato shi ne ake Shi'a, da kuma mazhab Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tare da Ustaz Ahmad, wato Ahmad Salihu Bukar, da kuma Al-Muballigh Sheikh Tahir Suleiman, wanda za mu tattauna tare da su a wannan waje mai albarka wajen ɗan uwa Ustaz Salihu Bukar.
Salihu
Za a tattauna ne akan wasu matsaloli da man Salihu zai bijiro shi Sheikh Tahir, shi kuma Sheikh Tahir zai bayanin wannan matsaloli domin a warware su. Sannan a bisa yadda aka tsara zaman, za a yi minti goma goma ne. Sheikh Salihu ko kuma wanda zai fara daga cikin Sheikh Tahir zai fara magana, wato tambaya ne. Za a ba wa shi kuma Ustaz Ahmad wato minti 10 ya yi bayanin sa, abubuwan da ya fahimta da kuma abubuwan da zai warware na warwarewa. Sannan sai a dawo kan Sheikh Tahir Al-Muballigh, shi ma a yi masa kamar yadda aka yi Malam Ahmad. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara yanzu insha Allah. Malam Ustaz Ahmad, gare ka. Kamar yadda muka zauna jiya mun tattauna abubuwa da dama, da yau sai aka nemi a zauna domin a bijiro da abubuwan, a warware, ɗan uwa ɗalibai su fahimci wasu abubuwan da ya kamata su fahimta da matsalolin da muke son tattauna kai. To haka abubuwa na gare ka, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau muna ranar Lahadi, kuma muna watan shida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447. Babban munasaban abin da ya haɗa mu, wanda karatu na gabatar, wanda wannan karatun, a cikin karatun na gwada cewa 'yan Shi'a sun halattar da mutum zai iya auren mutu'a da mata ko da matan aure ne. Don haka shi akaramakallahu ya kira ni a waya yana tambaya na yanda maganan yake da yanda kuma na samo magana. So muka yi dogon tattaunawa. To wannan shine kan topic ɗin da za mu ɗora. Don haka yanzu kai tsaye malam zai, ina ga tambaya kan ta fito ai, ansa kawai ya tafi.
Malam zai bayani.
Yawwa, ansa kawai ya tafi. So da fatan Allah ya taimake mu. A wannan littafin ita ne ake kiranta Furu'ul Kafi, kuma tana da mujalladi na 3 zuwa na 5. To wannan shine mujalladinta na 5. A wannan ita littafin kan shafi na 852. Ga yadda karatun ya zo a taƙaice. Ya ce sa'ala Abu Hanifa Aba Ja'far Muhammad bin Nu'man sahiba talaq sahiba taqi, faƙala lahu ya Aba Ja'far. Shi Abu Hanifa shi ya tambayi Aba Ja'far Muhammad bin Nu'man, faƙala lahu, sai ya ce masa ya Aba Ja'far, ya Aba Ja'far, ma taqulu fil mut'ati, me zaka faɗa cikin mutu'a, auren mutu'a? A taz'umu annaha halalun? Shin kai ma kana riya cewa wannan auren mutu'an halal ne? Ƙala, sai Aba Ja'far ya ce masa na'am, halal ne. Ƙala, sai shi Abu Hanifa ya sake gaya ma shi Aba Ja'far Bayan Abba Ja'far ya ce masa halal ne, sai ya ce to fa ma yamna'uka an ta'amura nisa'aka an yustamta'ana wa yaktasibna alaika. Tunda ka ce halal ne, me yasa ba za ka dinga umurtan matanka su je su dinga yin auren mutu'an ba, su dinga samo maka kuɗi da shi, ya zama wani hanyar kasab, hanyar samun kuɗinka? Faƙala lahu Abu Ja'far, sai Abu Ja'far ya ce masa, laysa kullu sana'ati yurgabu fiha, ai ba kowane sana'a ne ake kwaɗayin a yi ta ba, wa in kanat halalan, ko da halal ne. Walin nasi aqdarun, ya ce mutane suna da matsayi, wa maratibun, da darajoji, yarfa'una aqdarahum, suna ɗaga darajansu. Ma'ana kaman shi a ce kuma ya bar matansa su je suna auren mutu'a suna nemo masa kuɗi, ko da halal ne. Don haka kalmar nisa a nan muna fassara ta da matansa, matan aure, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani daban-daban, ya nisa annabi, matansa ne, ya ku matan auren manzan Allah, nisa'ukum harsul lakum, matanku wanda kuka aure su gonakinku ne. So wannan a taƙaice a wannan gefen kenan. Da haka wannan siyakin maganar shi yake gwada halaccin ko da matan aure ne a wannan gaban. Wannan kenan. Sai na biyu a wannan ish abin da ya shafi maganan auren mutu'a. Har yanzu a cikin wannan littafin an samo daga Husaini bin Muhammad an Ahmad bin Ishaq an Sa'adan bin Muslim an Ubaid bin Zurara an abihi an Abi Abdullahi radiyallahu anhu qala zakartu lahu al-mut'a, ya ce ya ambata masa mutu'a, a hiya min al-arba'i, wa idan mutum zai auren mutu'an nan iya mata huɗu aka takaita masa? Faƙala, sai ya ce masa tazawwij min hunna alfan, ya ce kana da dama in dai auren mutu'a ne ko mata 1000 ne ka yi, fa inna hunna musta'jaratun, domin su kaman ƴan ƙodugo ne, ka biya ta ne ka karɓa. Don haka abinda duk zaka biya ka karɓe shi, kaga ba a maka adadinsa ba. Yace musta'jaratun, wannan shine kaga wannan siyakin.
Me siyakin?
Gashi nan.
Tazawwaj ne?
Tazawwaj min hunna alfan fa innahunna musta'jaratun.
Na'am.
To nan kalmar musta'jaratun ya daɗa fito maka da wannan karatun nan a fili, da ya ce masa fama yamna'uka an ta'amura nisa'aka an yustamta'ana wa yaktasibna alaika. Saboda abinda tunda yana da su wanda zai sa su je in sun yi da ɗan samu wani abu sources na income da ya shigo. Allah ka sa mu dace.
Kana da sauran minti 2.
Ina da sauran minti 2. To a gurguje idan
Ka rufe wurin ne ko buɗe?
No problem, dam in kana buƙata zan buɗe.
Ba da.
Ba matsala insha Allah.
Shi ma na aka faɗa kan mutu'an ne ko a yanzu?
Akan mutu'a, ai ba dan fita topic ba insha Allah. Har yanzu idan muka tafi cikin risala, tun da ka ce mun saura minti 2 ko?
Sauran minti 2.
To a cikin wannan littafin risala, shi kuma littafin mu ne na mazhabar Malikiya, a matsayina kuma ne wanda nake amfani da fatawoyin mazhabar Malikiya. To a dunkule abin da ya ce shi daga cikin aurarrakin da suke haramu akwai auren mutu'a.
Don haka ni na tafi akan auren mutu'a haram ne, gwargwadon fatawan mazhabar da nake kai na mazhabar Malikiya. Allah ka sa mu dace. Wannan kuma littafin shine Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi. Shi ma a cikinsa an yi bayani dalla-dalla, gwari-gwari, yanda yake auren mutu'a, magabata da sahabbai da suka tafi akan haramun ne. Hasali ma shi wannan littafin har waɗanda suka ce halal ne ya kawo su da bayaninsu. Allah ka samu dace.
Amin. To, alhamdulillah. Ka gama daidai kuwa minti 30 kuma da rabi kenan. So akan kulla wani balik ka fuskanci tambayoyin da shi malam yayi da abubuwan da ya karanta a cikin Kafi, wanda ya kawo hadisai guda biyu wanda yake buƙatan bayani da
Na fuskanta. Buɗe Buɗe mun.
Okay.
So, bismillah.
To, a'udhu billahi sami'il alim من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To, kamar yadda gabatarwa ya gabata daga gun ɗan uwa Malam Ahmad, lallai clip ɗinsa na gani wadda a ciki yake nuna cewa hatta matan aure ana iya yin mutu'a da su. To, na nemi wannan ban dai samu ba. To, amma yanzu wadda aka iya samu a kansa nake so za mu yi magana. A cikin maganganun da ya kawo cewa za a iya istintaji na cewa a yi mutu'a da matar aure shine wannan hadisi da ya karanta. Wannan hadisi tun a farko hadisi ne marfu'i, ya kamata ka sani. Aliyun rafa'ahu faqala. Kaga ba isnadi kwata-kwata a hadisin. Wannan a matakin farko kenan. Aliyun rafa'ahu qala sa'ala Abu Hanifa Aba Ja'farin. Abu Hanifa ya tambayi Abu Ja'far. Waye Abu Ja'far? Al-Imam Ja'far Sadiq. Al-Imamu Muhammadun al-Baqir shine mahaifin Ja'far Sadiq. To, wai Abu Hanifa ya tambayi Imamul Baqir shine wa Abu Ja'far, har ya kawo wannan. To, wannan a mataki na farko hadisin bai da isnadi, marfu'i ne a mataki na farko. A mataki na biyu, wannan hadisi da ka kawo cewa nisa'uka, me zai hana ka umurci nisa'uka? Na'am, nisa'u yana zuwa da ma'anar matan aure, amma nisa'u yana zuwa da matar da ba ta aure ba. Kuma kamar yadda ka kawo aya nisa'ukum harsun lakum, to kai ma ayan zan kawo ma wacce Allah ya ambaci nisa'u kuma ba matar aure yake nufi ba. In ka duba cikin ayar da take cikin, in ka duba cikin ayar mubahala gunda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman hajjaka fihi, duk wanda ya maka jayayya dangane da shi, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo ma na daga ilimi, fa qul, ka ce ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana, za mu kira 'ya'yanmu, wa abna'akum, za ku kira 'ya'yanku. Sai ce wa nisa'ana, za mu kira matanmu, wa nisa'akum, za ku kira matanku, wa anfusana, za mu kira kanmu, wa anfusakum, za ku kira kanku, summa naftahil, sa'annan mu yi mubahala, fa naj'al la'anatallahi alal kadhibina, sai mu sanya tsinuwan Allah akan masu ƙarya. Duk tafsiran duniya sun kawo wurin nisa'ana manzan Allah ya zo da Fatima ne, kuma Fatima alaiha salam ba matar annabi bace. Saboda haka dilala na hadisin zai iya ɗaukan cewa yana nufin matanka da ma'anan mata wadda suke ƙarƙashinka, ba dole ya zo da ma'anar cewa matanka waɗanda ka aure su ba. Misali, nisa yana iya ɗaukan mata da ka aura da wadda baka aura ba, kamar yadda yanzu na bada misali. Amma in aka ce zaujatika, daga nan ne aka samo ainihin azzawaj.
Shi wannan yana ɗaukan matarka ce zalla na aure. Kaga bai zo da wannan sigar ba. Saboda haka wannan hadisi da ka kawo baya nuni akan cewa za a iya auren mutu'a da mace wacce take da aure. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ka kawo min wasu daga cikin littattafanka. Zan zo kai. Ka kawo min wasu daga cikin littattafanka da suka nuna rashin halascin auren mutu'a. To da gaske ne a cikin wasu daga littattafai na ahlus sunna akwai wanda suka tafi akan rashin halascin auren mutu'a, amma kuma a cikin littattafan ahlus sunnan still akwai waɗanda suka tafi akan me halascin auren mutu'a. Daga ciki akwai wannan littafi wadda ake kira da ainihin Sahihu Muslim. A cikin Sahihu Muslim, lokacin da ya tashi magana akan aure a babin auren mutu'a, babi ne guda wadda ya bawwaba akan auren mutu'a. A cikin wannan babi akwai ga babin kamar haka, babun nikah. Gashi nan Sahihu Muslim. A babun nikah da ya zo, sai ya zo wurin babu nikahil mutu'ati wa bayan annahu ubiha, babin auren mutu'a da bayani akan cewa farkon auren mutu'an an halasta, summa nusikha, sai daga baya aka shafe, summa ubiha, sa'annan daga baya aka sake halastawa, summa nusikha, sa'annan daga baya aka sake shafewa, wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyama, har haramcinsa ya tabbata zuwa ranar tashin kiyama. A cikin wannan shafin na farko ga wani hadisi gunda yake cewa haddasana Hasan al-Halawani haddasana Abdurrazzaq akhbarana Ibn Jurayj qala an Ata qadima Jabir bin Abdullahi mu'tamiran, yace Jabir dan Abdullahi ya zo yin umra, faji'nahu fi manzilihi, sai muka zo gidansa, fas'alahu alqaumu, sai mutane suka tambaye shi anil ashiya'a, akan abubuwa, thumma zakarul mutu'ata, sa'annan sai suka ambaci mutu'a, faqala, sai yace na'am, istamta'na ala ahdi rasulillah, mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Abi Bakrin, mun yi a zamanin Abubakar ma. In an hana zamanin manzon Allah, me ya kawo ai zamanin Abubakar? Wa Umar, da wani ɓangare ma na zamanin Umar din. A hadisi na ƙasa yake ce haddasana Muhammad bin Rafi haddasana Abdulrazak akhbarana Ibn Jurayj akhbarani Abi Zubair qala samitu Jabir bin Abdullah yaqul, yace naji Jabir dan Abdullah yana cewa kunna, mun kasance, nastamti'u, muna yin mutu'a, bil qabdati, da damki na mina tamri, damki na dabino, mukan damki dabino mu bayar a matsayin sadaki, wa daqiq, da gari, ayyama ala ahadi rasulillah, zamanin manzan Allah, wa Abi Bakrin, haka ma mun yi a zamanin Abubakar, hatta naha anhu Umar, har Umar ya zo ya hana, fi sha'ani Amr bin Hurais, a sha'anin Amr dan Hurais. Kenan zamanin Annabi an yi, kenan zamanin Khalifa Abubakar an yi, kenan hatta zamanin Umar ɗin wasu sun ce sama da rabin khalifancinsa ɗin an yi. Lokacin da wani al'amari ya faru ne akan Amr bin Hurais, sai aka ɗage, ya zamo cewa daga lokacin ya hana. Ga wani hadisi na gaba yake ce haddasana Hamid bin Umar al-Bakrawi haddasani Abdul Wahidi ya'ani Ibn Ziyad an Asim an Abi Nadrata qala kuntu inda Jabir bin Abdullah, yace na kasance a wurin Jabir dan Abdullah, fa atahu atin, sai wani mai zuwa ya zo masa, faƙala, sai yake ce Ibn Abbasin wa Ibn Zubair ikhtalafa, ya zo ya bada labarin da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi ibn Zubair sun yi saɓani fil mutu'ataini, a mutu'o'in nan guda biyu.
Wato Abdullahi bin Zubair yana ce haramun ne, Abdullahi bin Abbas yana halastawa. Faqala Jabir, sai Jabir ya ce fa'alnahuma ma'a Rasulillah, mun yi su zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma nahana anhuma Umar, Khalifa Umar ne ya hana mu, falam na'ud lahuma, sai ba mu sake aikata su ba. Kenan zamanin manzo da zamanin Abubakar da zamanin Umar duka an yi mutu'a. Wannan yasa wasu daga cikin tabi'ai da atba'ut tabi'ina suka ci gaba da yin mutu'an, saboda sun san zamanin Annabi an yi, sun san zamanin Abubakar an yi, sun san zamanin Umar an yi. Wannan shine lokaci ya ko.
Alhamdulillah.
Saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Malaman nan muna jin daɗin abubuwan da kuke so kuna bin ka'idar lokaci. Za mu koma zuwa ga Malam Ahmad ya shiga wata matsala. An wuce wannan matsalan ko?
A wannan matsalan alhamdulillah, idan akwai ƙarin bayani da malam zai haska, yana da ai full dama. Yanzu ba mun fara ba, to idan yana da wani ƙarin bayani, ba ya ji saiti na ba, to in yana da ƙarin bayani zai iya zuwa kuma gidansa ya kafa kyamaransa, ba cin mutunci Ya warware ƙarin bayani enough.
ba matsala, ba matsala. Sosai.
Wannan
Yanzu to abin da ke nufi yanzu mun ajiye Za mu shiga matsala ta gaba.
Mun ajiye nan.
Alhamdulillah.
Daga Eh, a ai ban fara.
Allah ya fara akan daidai kenan. Okay.
A dinga lura da buɗe littafin da zan yi daga fara magana To farawa na insha Allah.
Ba matsala, ba matsala.
Allah ka taimake mu.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ci gaba.
Eh, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bani bani.
Iya, mun cire shi a yanzu sai ka fara. Ya mu littafin mun sashi a wannan.
Shi wannan akan mushaf ne? Ko me?
Ina so akan shi nake so mu fara da shi saboda yanayin lokacin.
Ba matsala.
Masu kallon mu sauraro, alhamdulillah, yanzu dai malami yana ba wannan abin da yake ba cikin lokacinsa bane, yana duba inda zai yi magana a kai ne. So insha Allah idan ya fara shi ne lokacin sa zai fara in Allah ya yarda.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan babi, wannan littafin shi ake kiransa Usulul Kafi, kuma wannan juz'i na farko kenan da biyu. Daidai shafi na 132 ya ce an Salmata bin Khattab, wato farko babin ya ce babu ma indal a'imma minal ayatil anbiya'i alaihimussalam. Ya ce a wajen a'imma jagororin Shi'a suna da abubuwa Wanda aka ba ma annabawa alaihimussalam. Sai ya ce an Salmata bin Khattab an Abdullahi bin Muhammad an Muni' bin Hajjaj al-Basri an Mujashir an Muhammad bin Faidi an Abi Ja'far qala kanat asa Musa li Adam fasarat ila Shu'aib summa sarat ila Musa bin Imran wa innaha la'indana wa innaha la'indana wa inna ahadi biha anifan wa hiya hadra'un ka hay'atiha hina nuzi'at min shajaratiha wa innaha latantiqu izastuntiqat. A wannan gaban ina so malam in ya zo bayaninsa zai warware mun wannan bayani, me suke nufi da kalman cewa a wajensu akwai sandan Annabi Musa, me suke nufi da wannan gaban? Ina son malam zai warware mun wannan wajen, da fatan Allah ya taimake mu. Zai iya rubutawa.
Ba mu da matsala.
Har yanzu yawwa, har yanzu idan muka tafi hadisi na 218, ya ce Ahmad bin Idris an Imran bin Musa an Musa bin Ja'far al-Baghdadi an Aliyu bin Asbat an Muhammad bin Fudail an Abi Hamzatan al-Shamali an Abi Abdullahi radiyallahu anhu qala sami'tuhu yaqulu alwahu Musa alaihi salam indana.
Kusan wancan kenan ma.
Yawwa, ya ce allon Annabi Musa ma na wajensu su a imma na Shi'a. Wa asa Musa indana, sandan Annabi Musa ma na wajensu. Ya ce kuma wa nahanu warasatul nabiyina, kuma mu ne magada annabawa. Shi ma wannan gaban ina son malam in ya zo ya warware min bayanin don mu fahimta me suke nufi da wannan maganan a dunkule. Allah ka sa mu dace.
Wa warasatul anbiya wa nahnu warasatul anbiya.
Warasatul nabiyina.
Na'am.
Shi ma malam ya warware mana me suke nufi da wannan bayanin. Har yanzu kuma idan muka tafi wato babi na 94, muka sake tafiya babi na 101. Ya ce wannan babin kuma ina da sauran minti nawa? Ya ce wannan, alhamdulillah, ya ce wannan babin kuma ya ce annal a'imma babun, wannan babin zai yi bayani ne annal a'imma alaihimussalam ya'lamuna jami'al ulumi allati karajat ilal mala'ika wal anbiya'i war rusul alaihimussalam. Yace jagororinsu na Shi'a suna da dukkan ilmomi wanda ta fito daga wajen mala'iku da wanda ta fito daga wajen annabawa da manzanni gaba ɗaya.
Ya'lamuna.
Annal a'imma alaihim ya'lamuna jami'al ulumi allati karajat ila al mala'ika wal anbiya'i war rusul alaihimus salam. Wannan gaban shi ma ina son malam ya buɗe mun bayanin menene suke nufi da wannan magana, kuma me ake nufi da ita. Har yanzu idan muka sake tafiya
Allati kharajat min al mala'ika.
Eh. Har yanzu idan muka sake tafiya babi na 104. Ya ce babun, wannan babin zai yi bayani ne annal a'imma alaihimussalam, ya ce jagororinsu na Shi'a ya alamuna mata ya mutuna, sun san yaushe za su mutu, wa annahum la yamutuna illa biktiyarin minhum, kuma su ba za su mutu ba sai da zaɓinsu. Da wannan muke tuhuman su, wanda duk ya yadda da wannan aƙida, ya yadda da wannan magana, ya danganta mu wani jagoransa sanin ilimin gaibu. Duk wanda ya danganta mu wani kuma ai
Mata yamutuna wa mata
ya mutuna. Ya ce wa annahum la yamutuna illa biktiyarin minhum. Da wannan muke tuhuman duk, muke zargin, muke danganta duk wanda ya yadda da wannan ya danganta mu wani shehinsa, to Allah kaɗai ya san gaibu. Wa ma tadari nafsun ma za ta gada wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamu. Ayoyi daban-daban wanda suke gwada sanin gaibu na Allah ne. In aka danganta mu wani kuma, to a nan muke tuhuman wanda ya yadda da wannan, to yadda da shi da imani da shi zai iya fitar da shi a tafiya na musulunci. Allah ka samu dace. Saura minti nawa?
Ɗaya. A biyu, ka da biyu.
Ina da saura minti 2. To ina da sauran minti 2.
Ɗaya da rabi, ɗaya da Ɗaya da sakan wani abu. Minti 2 kawai.
To na ajiye shi, in na zo conclusion ɗin saura na ina da minti 11.
Sai a ƙara maka 11, to magana.
Case closed, na bar malam haka.
Minti ɗaya ne ko?
Ba matsala, ba matsala.
Shi wasu yawa ya kaje minti 1 sai a ƙara shi.
To, a'udhu billahi samiil alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan karo Ustaz Ahmad Sale Bukar yana da wasu tambayoyi ne akan wasu abubuwa da yake ganin gashi sun zo a cikin littafinmu, kuma da tabbas sun zo ɗin, ba kamar wancan batun cewa muna ba da aron mata ba ne wadda shi a wani littafi ne daban ya gani ba a wannan ba. To wannan ɗin ya tabbata ya zo a littattafanmu, sai dai hadisai ne waɗanda suna da sharhi da bayanai, domin akwai hadisai a wurinmu da wurinsu waɗanda idan ka ji ka yi amfani da zahirinsu ba tare da bayani ba, to abubuwa da dama zai faru da kai. To amma wannan suna buƙatuwa da sharhi da kuma bayanai. Alhamdulillah, daga cikin abin da ya tambaye ni, ya ce me ake nufi da cewa suna da sandar Annabi Musa. To da farko wannan hadisi bisa ƙaddara ya inganta, to sai mu ce Sheikh Ahmad ko Ustaz Ahmad baya kokonto akan su waɗannan imaman jikokin annabi ne, domin waɗannan imamai namu jagorori da muke faɗa ba kowa ba ne face na farkonsu ƙanin manzan Allah Imam Ali alaihi salam, sai kuma jikan manzan Allah Imam Hassan, sai Imam Husaini, sai ɗan Imam Husaini Imam Zainul Abidina, sai ɗan Imam Zainul Abidina Muhammadul Baqir, sai ɗan Imam Muhammadul Baqir Jafaru Sadiq. Haka haka ya tafi, dukansu jikokin annabi ne. Ya ishe su daraja a ce su ɗin jikokin annabi ne. Kaga min babil aula duk abin da suka samu na ɗaukaka da daraja daga annabin ne. Cewa yanzu suna da asa Musa, wato suna da sandar Annabi Musa. Wannan da gaske ne, ya zo a riwaya, kuma yadda suka faɗa haka ne, kuma mun yarda da shi bisa gamsuwa da cewa su ba za su mana ƙarya ba. Na'am, ta yiwu wadda shi bai yarda da imamancinsu ba, da zamowansu misali jagorori gare shi, ba lallai ba ne ya yarda, ba don wani abu ba, saboda yanzu shi Sheikh Ahmad gashi nan daga cikin littattafansu wasu abubuwan da aka faɗa akan jagororinsu wala Allah ya yarda. Misali Khalifa Umar, an ce Khalifa Umar yana Madina yana kallon runduna da suka je yaƙi, wadda tsakanin wannan rundunan da wurin da yake ya wuce kilomita ɗarurruka, ya kai kilomita dubbai, har yana ba su irshadi, yana ya sariyal jabal jabala, ya ce ku bi ta wurin kan dutse ɗin nan, ya ku tawagan al'umma wadda suka je yaƙi, ku bi ta wurin dutse, yana ba su umarni. To idan har zai zamo wannan ya zo a littafinsa kuma ya yarda saboda ya gamsu, to ai ba wani mamaki don mu irin wannan ya zo akan a'immanmu alaihimus salatu wassalam. Cewa kuma su ne magadan annabawa, to wannan ko ba komi Annabi Muhammad ya gaji annabawa, su kuma sun gaji Annabi Muhammad, ko ba komi a nan karatun ya fita fes kuma ya fita tas. Batun cewa imamai alaihimus salam suna da ilimin mala'iku, to ya zo a ƙur'ani cewa Allah ya sanar da Annabi Adam wani ilimin da bai sanar da mala'iku ba. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. To a ƙarƙashin wannan abubuwa babu wani gun da Allah ya ce to amma bayan Adamu da na sanar da shi wannan, babu kuma wasu mutane da zan sanar da su wasu ilmomi daban. Misali, ba mai shakkan Annabi Musa a matsayin shi na annabi mai daraja mai ɗaukaka, amma duk da haka sai Allah ya keɓance wani wadda bai kai Annabi Musa matsayi ba da wani ilimi. Wane ne? Shine Khidir. Wa allamnahu min ladunna ilma. Sai sanar da Khidir wani ilimi wadda wannan ilimin bai sanar ma wani annabinsa da shi ba. To a wannan babin su a imma alaihimus salam, manzan Allah ya sanar da su abubuwa da yawa. Daga cikin dalili da yake nuna manzan Allah ya sanar da su shine hadisin Imam Ali da yake ce allamani Rasulullahi alfa babin min ilmi wastanbatat min kulli babin alfa bab. Manzan Allah ya sanar da ni kofofi 1000 na ilimi, kuma a cikin kowane dubu akwai wani dubun. Sannan ya zo cewa Imam Ali yana ce saluni qabla an tafkiduni. To Imam Ali haka ya dinga kasancewa yana sanar da wa'annan ‘ya'ya nasa, ‘ya'ya suna sanar da ‘ya'yansu, haka har ya kai su akan wa'annan imamai alaihimus salatu wassalam. A bisa wannan ne abubuwa da dama suka sani. Wato in ka duba tushen manzan Allah ne ya sanar da Imam Ali, Imam Ali ya sanar da me ya san haka haka. To haka abubuwan yake mutasalsal. Maganar cewa su ɗin nan sun san yaushe za su mutu, to sanin mutum lokacin da zai mutu abu ne wadda na farko dai tukunna Allah ne zai sanar da kai, ba istiklalan za ka sani ba in ka sani ɗin. Kuma wannan ba mamaki domin ya zo a zamanin manzon rahama alaihi salatu wassalam. Manzon Allah akwai sahabin da ya zo ya ce manzon Allah yana jin ƙamshin aljanna a bayan wannan dutsen, kuma aka je aka yi yaƙi da gaske ƙamshin aljannan ya ji, aka yi yaƙi aka kashe shi ya yi shahada. So kaga akwai wannan. Sannan akwai bahasi na masu ilimi da suke yi. Me Allah yake nufi lau ta'lamuna ilmal yaqini latarawunnal jahim? Da kuna da ilimin yaqini da za ku ga jahannama.
Me Allah yake nufi da wannan? Kenan inda za a samu wanda ya samu ilimin yaƙinin zai gani, bahasi ne mai girma, mai faɗi, mai zurfi a kai. To idan ya zamo su suna da wannan ilimin, kaga a abubuwan da za su gani, shi wannan sahabi ilimin yaƙini ya samu har Allah ya bashi ƙamshin, ya zamo yana duniya yana jin ƙamshin aljanna, kuma ya je Allah ya gaskata shi akan wannan. Sannan cewa da ikhtiyarin su ne za su abu, wannan yana daga cikin abubuwan da wasu daga cikin malaman shi'a suka yi ta bahasi a kai. Wasu sun tafi akan ingancin hadisin kuma sun bashi wajahi da fassara mai kyau, wasu kuma suka ce a wannan gabar akwai magana a kansa. Saboda haka akwai wannan. Sannan ka sani shigen irin waɗannan maganar da ina so ne nima a cikin littattafai na Ahlus sunna akwai maganar da ko bai zamo kobo da kobo da wannan ba, to aƙalla za ka ga zai iya nuna abin da wannan ya nuna dilalar. Abu ɗaya da na kawo ma shine ga sahabi yana zaune a Madina, amma yana kallon tawaga masu yaƙi har yana ce ku bi ta kan dutse, ku bi ta kan dutse. To kaga yawwa, to kaga akwai wannan. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda aka dinga jingina ma Khalifa Umar, wadda aka ce zai faɗa sai Allah ya zo ya gaskata shi a kai. To idan ya zamo cewa Khalifa Umar yana da wannan abun, min babil aula waɗanda suke jikoki jinin annabi a ce su ma suna da wannan, musamman in ba a samu wani hani akan wannan ɗin ba. Wato babu wani riwaya da ya zo ya ce wannan fa shi kaɗai ne ba zai yiwu ba. A'a, akwai abubuwa da dama wadda Allah ne kaɗai yake yi, amma lokaci bayan lokaci yakan ara ma wasu daga cikin bayansa. Misali halitta, halitta aikin Allah ne, amma sai ga shi Annabi Isa Allah ya bashi wannan ikon, ya ce inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Aikin Allah ne. Manzon Allah gashi nan manzon Allah ne, amma sai Allah ya sifanta shi da bil mu'minina ra'ufur rahim, sifofi ne na Allah. A irin wannan babin akwai abubuwa da dama da suke gudana ba wai a matsayin Allah ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillahi, muna fatan Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai kuma ya ba mu nasara. Ina ga wannan shine minti 10 na ƙarshe, ina da ajiyar minti 1, ina da minti 11, da fatan Allah ya ba mu nasara.
Na ƙarshe tana da 11, tana da minti 11 yanzu.
So zan yi a gurguje, akramakumullahu. A wannan kuma a dai cikin wannan littafi na Usulul Kafi, juz'i na farko, shafi na 136, wato daidai babi na 97, ya ce babun fihi zikiru sahifa wal jafra wal jami'a wa mushafi Fatima radiyallahu anha. Ya kawo, ya gangaro da hadisin yana da tsayi wajen dakaltu ala Abi Abdullah radiyallahu anhu fa qultu lahu ju'iltu fidaka, ju'iltu fidaka, inni as'aluka an mas'ala ha huna. To ya gangaro karatun, to zan yi kotin ɗinsa.
Zai mahallu shahid ba.
Daga cikin tambayan da ya masa, bayan ya masa tambayan sun masakata sa'a, sun maƙala wa inna indana la musafu Fadima, ya ce su a wajensu akwai mushafu Fadima. Ya ce wa ma yudrihim ma mushafu Fadima radiyallahu anha. Ƙala sai ya ce ƙultu wa ma mushafu Fadima radiyallahu anha. Ƙala sai ya ce mushafun. In an ce mushaf yana ɗaukan fassara da yawa. Wasu sai su fassara shi in an ce mushaf sai su ce alƙur'ani, wasu su ce littafi a dunkule, wasu su ce wani kundi wanda akwai ilmummuka ko karatu a ciki. Fihi mislu qur'anikum haza thalatha marratin. Wannan mushafu Fadiman a cikinsa akwai abin da yake cikinsa misalin alƙur'aninku ninki uku. Wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid, harfun wahid, ba wani abu a cikinsa wanda a cikinsa Ma fihi min qur'anikum harfun wahid. Qala, sai ce, qultu haza wallahi al-ilm. Qala innahu la'ilmun wa ma huwa bizaka. Summa sakata sa'a, sai ya sake shiru. Summa ƙala, sai ya sake cewa, shi jagoran su kenan, ya ce inna indana ilmu ma kana, ya ce a wajensu akwai ilimin abin da zai kasance, wa ilmu ma huwa ka'inun ila an taquma sa'a, har kiyama ta tsaya, in dai abu zai faru a wajensu akwai ilimin wannan abu. Kala, sai ya ce, qultu ji'iltu fidaka haza wallahi huwa al-ilm. Qala innahu la ilmun wa laysa bizaka. Qala qultu ju'iltu fidaka abi fa ayyi shay'in al-ilm? Qala, ya ce ma ya hadisu bil laili wan nahari, duk abin da zai faru da daddare ko da yini, al'amru min ba'dil amr, duk abin da zai faru wani bayan wani, wa shay'u ba'da shay' ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. Bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da cewa an Ahmad bin Muhammad, an Umar bin Abdul Aziz, an Hammad bin Uthman qala sami'tu Aba Abdullah, ya ce ya ji Aba Abdullah ya ƙulu yana cewa tazharu zanadiqa fi sanati 128, wa zalika anni nazartu fi mushafi Fatima radiyallahu anha. Yace zindiƙai za su bayyana a shekaran wato 128. Yace wannan abin da ya gaya musu ya duba ne a mushafu Fatima ya gani. Kala, sai ya ce ƙultu, sai ya ce masa wa ma mushafu Fatima, wai menene mushafu Fatiman nan ne? Ya kamata a samu fassararsa. Ya ce me mushafu Fatima? Kala, sai ya ce inna Allah ta'ala, ya ce lalle Allah maɗaukakin sarki, lamma qabada nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya ɗauki ran annabinsa sallallahu alaihi wasallam, da kala ala Fadimata radiyallahu anha min wafatihi minal huzni. Wato saboda takaici da baƙin cikin rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wani takaici da baƙin ciki ya shiga mafaɗima, ma la ya'lamuhu illa Allah azza wa jalla, ba wanda ya isa ya san irin wannan takaici da baƙin cikin da ta ji sai Allah. Fa arsalallahu ilaiha malakan, sai Allah ya aiko mata mala'ika, yusalli gammaha wa yuhaddithuha, yana rarrashinta saboda baƙin ciki da takaicin da ta shiga, kuma yana wa yuhaddithuha, kuma yana labari da ita. Fashakat zalika ila amirul mu'minin radiyallahu anhu, sai ta kai kukan wannan abin da yake faruwa da itan ma amirul mu'minin radiyallahu anhu, mijinta kenan Sayyidina Ali, Allah ka haɗa mu da shi a aljanna. Faƙala, sai ya ce, sai Sayyidina Ali ya ce, iza a hasasti bizalika wa sami'ti sauta quli li, idan har kin ji motsin haka, kika ji wannan sautin, ki gaya mu. Fa'alamatu bizalika, sai ita kuma Fatima sai ta gaya wa Sayyidina Ali. Faja'ala amirul mu'minina radiyallahu anhu, sai ya zamana amirul mu'minina Sayyidina Ali kenan radiyallahu anhu, yaktubu kulla ma sami'a, yana rubuta duk abin da ya ji, hatta asbata min zalika, har ya tabbatu daga haka mushafan, wannan mushafu Fatiman kenan da ake faɗa. Kaga tafsirinsa. Ƙala ce sun maƙala amma innahu laysa fihi shay'un min al-halali wal haram, a cikinsa babu wani maganan halal ko haram, walakin sai dai a cikin wannan mushaf ɗin fihi ilmu ma yakunu, akwai ilimin duk abin da zai kasance. Da wannan muke cewa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam An riga da an rufe ƙofar annabta da za a ce Allah ya aiko mala'ika ya kawo mu wani abu. Da haka wanda duk ya yi imani bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'ika kuma ya kawo wahayi ma wani har ya rubuta ya zama littafi wanda akwai ilimin da ilimin duk abin da zai wakana. Mu a wajenmu yadda da haka ƙaryata aya ne na al-yawma akmaltu lakum dinakum. Annabi shine katimun nabiyina. Ƙaryata wannan ayan ne. Da wannan muke ce duk wanda ya yi imani da irin wannan abun to ya yarda ya bar musulunci. Imani da haka mu a itiƙadin mu ridda ne, saboda Allah ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuma ya riga da ya gaya mana fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna haza min indillah. Azaban Allah ya tabbata ga wanda za su rubuta wani abu da hannunsu sai su ce Allah ne ya kawo abin. Sai gashi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo an danganta wani abu kuma
Wanda ya saba.
ga 'yar manzan Allah da kuma ɗaya daga cikin manya jigogi a musulunci, babba manya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma ya samu wani abu na ilimin abin da zai dinga wakana har zuwa ranar alkiyama, kuma ya sanar da wanda suka biyo a bayansa, kuma su ma sun ɗauru a kai. Wannan sai muna ga abu ne da ya karo da musulunci. Saura na minti nawa?
Ai, ya minti 11 yanzu.
Ƙara masa minti ɗaya.
Eh, shine.
Ƙara masa ɗaya.
Ana za ƙara yi yama ko sauran 12.
Ƙara masa ɗaya.
To a daidai wannan gaban nake son malam anan ma ya taimaka ya ƙara fayyace mun abin, ya ƙara warware abin, ya daɗa fito da abin fili, tunda dai wannan littafin littafi ne na wato 'yan Shi'a. Wannan ita ne Usulul Kafi nasu. Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Wannan zan tsaya a nan.
Alhamdulillah, kamar da muka faɗa, lallai malaman nan sun yi ƙoƙari wajen ba wa lokaci haƙƙinsa, kuma wannan hiwar ne ilmiyan, wato tattauna na ilimi ake yi, ba na jayayya ko na cin mutunci ba. Wannan muna fata sauran ɗalibai su koyi irin wannan yadda ake dama yanzu abin da ya jawo ake samun matsaloli a duniyar ilimi kenan. Hiwar sai a yi, ba za a yi hiwar na ilimi ba, sai a yi hiwar na jayayya, ana faɗin maganganu da cin mutuncin magabata. To alhamdulillah, duka wannan abun zai nuna wa duniya cewa idan muka kalli ɓangaren Imam Malam Ahmad da kuma Al-Muballigh Sheikh Tahir, wasu bangarori ne wanda da ba sa haɗuwa, ba su zama waje ɗaya saboda wani irin fahimta. Amma alhamdulillah, ga shi yau an zo an zauna waje ɗaya, ana kuma tambayoyi, ana warwarewa cikin fahimta da kuma wato yarda da juna da mutunta juna. So muna so ɗaliban ilimi da Allah a kwaikwayi irin wannan, banda cin mutunci, banda cin mutuncin magabata. So alhamdulillah, malami ya gama nasa, za mu kuma kan Al-Muballigh, kana da minti 11 kai ma, kafin nan kuma sai mu karkare wannan zama insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tattaunawa matuƙa, domin daga cikin wasu waɗanda in suka tashi ambaton Mushafu Fatima zaka ji suna nuna cewa wai Ƙur'anin Fatima. To alhamdulillah, a fassarar da ya yi banga yana da wannan zafin kan ba, domin ya faɗi cewa za a iya kiran mushaf ko ƙur'ani ko a kira shi da Kundi ko wani abu dai.
Kundi.
Dama mushaf, duk abin da yake musahhaf, yake da safaha, ana kiran shi da mushaf. Alhamdulillah, wannan ya wakana. Kuma dalili da yake nuna ba ƙur'ani ba ne shine maganar da yake cikin wannan cewa mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha salasa marrat.
Ma ci ko?
A gaban farko, wato mushafi ne wadda girmansa ya kai girman wannan ƙur'anin da yake hannunku so uku girmansa.
Okay.
Amma sai ya ce me? Ma fihi min qur'anikum harfin wahid, amma babu harafin ƙur'ani a ciki, kenan ba ƙur'ani ba ne. Wannan mushkila din ta wakana. To yanzu abin da yake cewa shine su a wurinsu idan aka ce mala'ika ya zo yana magana da Sayyida Fatima, ya zo da wani abu ya ci karo da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati Wa raditu lakumul islam dina. To da farko akwai buƙatar mu san wace ce Fatima. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin sunayenta shine muhaddatha, wadda ake tahadduthi da ita, ake mata ilhama. To cewa ana mata ilhama, wannan abun kawai wani abu ne daban. Kuma abin da ya karanta a nan ilhamar ake mata, don sauti take ji take gaya wa Imam Ali, kuma yana rubutawa. Kuma ishara akan littafin Imam Ali, Kitabu Ali, in mutum ya rubuta Kitabu Ali kawai, hatta littattafan Ahlus sunna akwai wanda suka nakalto akwai Kitabu Ali, an san wannan sanannen abu ne. To yanzu shin da gaske ne wannan ya ci karo da al-yawma akmaltu lakum dinakum? Da farko dai tukunna na san baya shakka ko kokonto akan cewa matsayin Fatima ta kai Allah ya mata ilhama, baya wannan. Domin ga Ummi Musa, kai ba Ummi Musa alaiha salam ba, hatta kudan zuma Allah ya mar ilhama. Sannan ilan nakhli wa auha rabbuka ilan nakhli, Allah ya yi wahayi ma kudan zuma. To banda wannan ga wani abu kuma daban, shine Ummu Isa alaiha salam, Maryam, mala'ika ya yi magana da ita, kuma matsayi da daraja da ɗaukaka sai da Fatima ta ninninka ta. To ita kuma ga mala'ika, kaga wannan ababin imkaniya kenan. Shin ya yiwu ko bai yiwu ba? Na'am, wasu daga cikin littattafan ku sun nuna, ko kuma ku kun gina akan ba zai yiwu ba, amma mu a wurin mu ya ma yiwu, saboda wasu abubuwa ne suka dinga faruwa wadda littafi ne da Imam Ali ya rubuta, kuma yana nan a hannun imamanmu, wadda duk lokacin da wani abu ya faru, al-Imamun Rida ya sha in yayi jayayya da wasu suka ce kaza, yakan ɗauko musu littafin ya ce ga Kitabu Ali, imla'u Rasulullah wa khattu Ali, ko imla'u Fatima alaiha salam wa khattu Ali. Fatima ta faɗa, Imam Ali ya rubuta. Manzo Allah ya faɗa, Imam Ali ya rubuta, gashi abin da aka ce. Saboda haka sun yi tawarus na wannan littafi ɗin. Kai baka yarda da wannan ba, ko kuwa aqidan ku ba su gina akan wannan ba, wannan wani abu ne daban. Amma wasu gungu daga cikin al'umman musulmi sun yarda da shi, daga ciki akwai Shi'a. Me yasa nace da akwai daga ciki akwai Shi'a? Idan ka ce Shi'a, Shi'a sun faro ne tun zamanin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi'a ba ana maganan shekara ɗari kaza ɗari kaza ba ne, tun zamanin manzon Allah. Shi'atu Ali ya zo a cikin tafsir na Imamul Mufassirin, inna haza wa shi'atahu lahumul fa'iduna yawmal qiyama. Ba shine muhallin din ba, amma abin da nake nufi, tunda wasu gungu daga cikin musulmai wadda suna da alaka da mutanen farko, wato yan Shi'a na farko, sun ginu akan wannan, to illa iyaka ka ce kai baka gamsu da shi ba, kana da wannan daman. Amma wanda ya gamsu ko ya ginu akan wannan, ko ka kafirta shi ko ka ce ya bar musulunci ko wani abu, akwai haɗari. Domin daga cikin wanda suka yarda da wannan akwai magabatan da suke da alaka, ko kuma in ce su sahabbai ne. Wannan kenan. Saboda haka akwai abubuwa, shi al'amarin abin da ya faru a zamanin manzan Allah ma hatta sahabbai sun sassaɓa a kai. Mu ɗauko maganar cewa manzan Allah ya ga Allah ko bai gani ba, ba maudu'in nake so ba, misali nake so in buga da shi. Wasu sahabbai sun yarda, wasu sahabbai ba su yarda ba. Kai hatta abin da ya shafi abin nan, abin da ya shafi mi'raji, wasu sun ce manzan Allah ya yi mi'raji ne ya ƙazatan, wasu sun ce a'a a mafarki ne, kuma daga cikin sahabbai, kamar yadda Ibnu Taymiyya yake cewa. So ala ayyi halin, waɗannan abubuwa ɗin saɓani ne na fahimta. Tun zamanin manzan Allah ake samun saɓani tsakanin sahabbai, waɗannan su ce sun yarda da kaza, wasu su ce ba su yarda ba. Ba ƙadiya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wannan al'amarin na cewa Sayyida Fatima alaiha salam ita ta kasance mala'ika ya zo, na ga ka karanta gun, ya zo ne yana mata ta'aziyya, yana rarrashinta, yana taya ta, yusli nan daga tasliya ne, ka gane? Ya zo yana mata tasliya akan rasuwar babanta, saboda baƙin ciki da ta faɗa ciki na rasuwar mahaifinta. To da ya zo yana yin wannan, sai ya zamo yana bata wasu labarurruka. Saboda me? Wa yuhaddisuha, yana bata labarurruka. Saboda me? Saboda wannan baƙin cikin ya guje, ya gushe, Da sauransu, har ya dinga bata labarin lokaci kaza akwai wani mai suna kaza zai zo ya mulki lokaci kaza. Wannan littafin da an fito da shi da an yi yaƙi. Saboda me? Saboda abubuwan da yake ciki, wani zai ga wato abin da yake ya ci karo da maslaha na mulkinsa ko siyasarsa ko abin da ya kama da wannan. Yanzu ɗan wasu abubuwa kawai da annabi ya faɗa wadda ba in ka duba za ka ga maganganu da yawa. Yanzu misali annabi ya ba da labarin waiha ammarin taqtuluhu fi'atul baghiya ammarun yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nari. To akan wannan kawai irin fassara da aka yi da sharhi da aka yi da abubuwa suna da yawa. So akwai irin wannan maganar Mushafu Fatima. A wurinmu akwai Mushafu Fatima, alhamdulillah. Na farko ba Qur'ani ba ne, na biyu wasu maganganu ne wadda mala'ika ke zuwa ya gaya wa Sayyida Fatima. Yanzu misali idan wani yana so ya ce a'a haka ba zai yiwu ba, to shine ya hau kansa ya kawo hujjan da hakan ba zai yiwu ba. Misali kar ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. In ya faɗi wannan, akwai abubuwan da za a ce mishi eh to da farko in kana maganar cewa kammala addini ne, in kana maganar kammala addini ko cika ni'ima, wannan an yi. To shi wannan ɗin an gaya maka kammala addini ne ko cika ni'ima, balle ka ce a'a. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, menene alaƙan ita wannan da manzan Allah? Alaƙar shine ita ‘yar annabi ce, tsokar annabi ce. Fatimatu bad'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani. Wata tsoka ne daga gare ni. To yau tsokan jikin annabi ya kasance muhaddathi, wani mala'ika yana zuwa yana magana da wannan tsokan jikin annabin. Ba wani gu aya ko hadisi da ya ce hakan ba zai yiwu ba bisa sarihil ibara. Ba wai a'a ka yi hasashe ko ka haɗa nan da ce a'a, ya zamo ingantacce ya tafi akan cewa haka ba zai yiwu ba. To in har kai kana ganin ba zai yiwu ba, to kai ne yanzu yajibu alal musbitu dalil, mai tabbatarwa shine ya hau kansa ya kawo dalili. Sai ka kawo dalilin da yake nuna a haka fa ba zai yiwu ba, cewa bayan manzan Allah a samu wani mala'ika ya zo ya mata magana. Ba mu ce Ƙur'ani ba, ba mu ce wahayi ba, ba wannan muka ce ba. Wannan ɗin cewa ya zo ya mata muhaddasa ɗin a matsayinta na muhaddasa, to wannan kana bukatuwa daga kawo dalili ingantacce. In ka kawo dalili ingantacce muka kwatanta da naka da wanda yake hannunmu, muka ga naka ya fi ƙarfi, sai mu ɗauka. Saura minti ɗaya? Ok, to wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Alhamdulillah, yan uwa masu sauraron mu, nan ne aka kawo ƙarshen tattaunawa wannan hiwar tsakanin wannan malamai guda biyu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan tattaunawa ya zamanto wato mai amfani ga dukkan wanda suka ji, wanda suka saurara. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan shine alaƙa da kulla na zumunci da kuma mutunta juna.
Insha Allah.
Daga ƙarshe ina kira ga waɗannan malamai guda biyu, ku ne Allah ya sanar da jagorancin al'umma a hannunku. Ma'ana na faɗi haka, kuna da mabiya, kowannen ku na mabiya a ƙarƙashinsa. Da Allah muna son kamar yadda muke son zaman lafiya a ko'ina a duniya, haka muke son zaman lafiya. Idan har malamai kuka haɗa kanku, kowa ya koma kan aƙidarsa ya tsaya, mu haɗu akan abin da ya haɗa mu, kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi
Sauran fahimta kuma kowa ya riƙe fahimtarsa. Kamar yadda malam kun faɗa cewa zamanin manzo Allah ana samun sabanin fahimta tun yana nan, in ya faɗi magana wasu sahabbai su fahimci abin da suka fahimta, wasu kuma da har ga kan sahabbai.
wasallam.
Da Allah muna so malam, domin kullum ina faɗa ne, malamai kuka na zaman lafiya. Idan kuka haɗa kan ku ka zauna, kowa ya riƙe fahimtarsa da abin da kamar da malam Imam Ahmad kake faɗa cewa jiya na ji wani maganan ka, kakan fassara magana da magabacin da ya fassara. Wannan abu ne mai matuƙar kyau sosai. Yawwa, to idan aka samu irin waɗannan, ya zama to cewa kowane malami ya tsaya akan abin da ya fahimta, ya sanar al'ummarsa, za a zauna lafiya, duniyar musulunci za a zauna lafiya. So muna kira gare ku da sauran al'umma da ɗalibai masu tasowa, ku yi koyi da waɗannan malamai wajen karatu ba cin mutunci, wajen karatu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta juna. Muna kira ga sauran ɗalibai da ku kuma malaman, muna ƙara ƙarfafa mu gwiwa, Allah ya sa a wannan zama ta zama mai albarka. Wannan shine, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ka mana addu'a.
To amma ni ma ina neman wani abu, amma ba sai an yi recording ba. Shine next time ni ma ina da wasu abubuwa da na gani a littattafan ku, zan zo kamun sharhi.
Yanzu kai mana addu'a sai
A rufe da addu'a.
Wannan tambaya
an yanke ku. To rabbana taqabbal minna innaka antas
ne yayi. Mana addu'a mutane.
To, shi.